Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 16. Yana cikin wannan tunani sai gashi ya shigo da sallama a bakinsa. Da murmushi na miƙe da sauri ina amsawa. Na ce masa ko lafiya bai zo ba tun safe? Ya ce yau Abba yana gida bai fita da wuri ba, shi yasa bai samu sakewa ba sai ɗazun da ya ga fitarsa, shi yasa yanzu ya zo. Na ɗebo masa abincin rana, ya ce mana ai ya ci ɗazu, kuma ya zuba sauran maganin jiya da ya rage na dare. Sai na je na zuba masa turaren hayaƙi na kunna. Ya shiga, na rufa masa yana turaren. Ana cikin haka, kwatsam muka ga Momi ta faɗo ɗakin ba ko sallama. Gabana ya mummunar faɗuwa, yana kallonta ita ma ni take kallo. Sai kuma ta maida dubanta ga Abdul da ke hayaƙi, wanda jin shigowar ta ya saka shi ya ɗago ya yaye rufin da na yi masa. Kallon kallo kawai muke a tsakaninmu, dan na kasa ƙwaƙwaran motsi. Ban san ya Momi za ta ɗauki lamarin ba, dan jikina gaba ɗaya rawa yake saboda tashin hankali. Kafin zuwan Momi sashen Humaira, Momin ta yi baƙuwa ne, wata ‘yar uwarta da ta zo duba jikin Abdul. Dalilin da ya sa kenan ta duba shi a ɗakin shi bata gan shi ba, sai ta da suka ci gaba da hira. Da baƙuwar za ta tafi ne suka fito, Momi na cewa ga kuma Abdul ɗin baya kusa. Baƙuwar ta ce babu damuwa, idan ta dawo wata rana ta gan shi. Ta raka ta har bakin gate ta wuce. Har Momin ta jo za ta wuce, sai ta da ta tambayi mai gadi ko ya bar Abdul ya fita ne. Ya ce mata a'a, amma ya ga fitowarsa ɗazu ya shiga sashen matar Bilal. Hakan ya sa ta nufo sashen Humaira cike da tsantsar mamaki, domin lamarin ya yi mata wani bambarakwai, wai namiji da suna Larai. Shi ne ta zo ta riski Abdul ɗin yana hayaƙi. Ƙwarai sun shayar da ita ruwan mamaki, ta shiga kallonsa baki a sake. Humaira. Mara ta ce na ji ta ƙulle min, wani abu ya cure min waje guda tsabar firgici. Yadda na ga Momi ta tunkaro mu, ya sa na ji kamar na saki fitsarin da na matse. Shi ma Abdul ya miƙe yana sinne kai ƙasa. Gaba ɗaya mun kasa yin magana. Momi ta ja fasali ta kalle ni da kyau. Ta ce me yake faruwa a nan ne? Ina so ki mini bayani dalla-dalla yadda hankalina zai ɗauka. Ba komai, kawai dai ya shigo ne. Ban ƙarasa magana ba na ji ta wanke ni da mari. Don ubanki zaki min bayani ko sai na kira 'yan sanda sun tafi da ke? Wallahi tallahi Momi ba komai, kawai dai maganin hayaƙi yake yi. Magani? Wai za ki mini bayani ko kuma sai na ga uban da ya tsaya miki? Cikin rawar jiki na bata labarin an so maganin da na yi tare da yadda yake zuwa nake yi masa hayaƙin. Momi ta sa salati tana tafa hannuwa, domin a yadda ta nuna lamarin ya bata mamaki sosai. Cikin ƙaraji ta ce, wato mu ba mu san ciwon Abdul ba ko? Sai ke ce kika sani. Mu ba mu iya komai ba sai ke. Dududu yaushe kika shigo gidan nan? Har da zaki nuna mana kin fi mu san shi. Yaushe kika waye da har kika iya irin wannan lissafin? Anya! Gaskiya ban yarda da ke ba. Da akwai wata manufar a zuciyarki. Da alama ke mai ya ce ko kuma 'yar shan jini. Ina miki kallon ba gidajiya jahila mara hankali. Ashe har zaki iya irin wannan tunanin? Ki ja shi ki sa mashi wani magani? Yaushe har kuka yi wannan sabon ba mu sani ba. Ban ma san yana shigowa nan ba. Duk yadda aka yi da asiri kika jawo shi, shi yasa yake zuwa kina bashi magani. Dan kawai ki samu ki shanye jininsa tunda ba shi da hankali. Ba shi da wayin da zai san cewa cutar da shi zaki yi. To wallahi yau sai kin faɗa mana kowace ce ki. Tana gama faɗin hakan ta juya za ta fita. Da gudu na bita na zube a gabanta ina matsanancin kuka. Cikin shashshekar kukan nake faɗin wallahi tallahi billahi ni alkhairi yasa nake masa magani kuma da zuciya ɗaya. Ni ban zo gidan nan da nufin komai ba sai dan zaman aure, kin ji na rantse miki. Kuma ko Ƙur'ani aka kawo zan dafa na rantse akan haka. Wani irin tokare na tai, sai na yi baya, na ƙume ƙeyata a tiles. Ita kuma ta wuce ni da sauri kamar guguwa. Na taso da gudu zan bi bayanta, sai Abdul ya dakatar da ni yana cewa kar ki bi ta, ki bari ta kira duk wanda za ta kira. Ni zan kare ki. Dan na ga amfanin maganinki wanda ya fi nasa da suka kwashe watanni suna yi min babu sauƙin komai. Gani yanzu har sallah ina yi. Da haka idan har maganinki sharri ne, to nasu da suke yi mini shirka ne. Yana gama faɗar hakan ya wuce ya fita. Na bi bayansa da kallo jikina yana matuƙar rawa kamar wacce aka jona a shokin. Hararo yadda Bilal zai ɗauki lamarin nake da irin hukuncin da zan fuskanta. Na tabbatar ƙila yau aure na ya mutu, zaman gidan nan ya ƙare min.
Na zauna dirshan a ƙasa, na ɗora hannuna a kai ina rizgar kuka. Addu'a nake Allah ya kawo mini ɗauki, ya taƙaita mini lamarin. Momi ko tana fita ta nufi sashin su. Ta ɗauki wayarta ta kira Abba. Yana ɗauka ta ce ya dawo gida, ba lafiya. Bata jira amsarsa ba ta kashe kira. Haka ta kira Bilal shi ma. Gaba ɗayansa cikin tashin hankali suka nufo gida. Bayan minti 30 sai ga shigowar motar Abba. Kafin ya gama fakin, Bilal ma ya shigo. Kusa a lokaci guda suka shiga falon. Suka tadda Momi tana ta kai komo, Abdul kuma yana zaune a kushin. Kafin Abba ya magana, Momi ta tare numfashinsa tana cewa, "Alhaji, ashe mu aikin banza muke na maganin Abdul? Domin mun samu wacce tafi mu sansa, kuma tafi mu iyawa. Wannan shegiyar yarinya mai kama da aljanu wadda ba ta da gaskiya, da biyu ta shigo gidan nan. Ni ina zargin mamai ya ce ko kuma 'yar shan jini." Mom, ke rikita mana lissafi. Gaba ɗaya ba mu fahimci inda kika dosa ba. Wai wa kike magana a kai ne? Cewar Bilal cikin ruɗewa. Nan take Momi ta kwashe labarin komai, ta faɗa musu yadda ta ga Abdul a sashen Humaira. Ta kuma faɗa musu abin da Humairan ta gaya mata, wai magani ta samo masa. Wani irin ashar Bilal ya wulwulo ya faɗa, sai ya fita daga sashen da sauri, jiki na mazari. Abba yana kwala masa kira amma ina, ko sauraron shi bai yi ba, ya fice. Abba ya samu waje ya zauna, ya cire hula kansa yana fifita, duk da sanyin esin da ke busa a falon. Momi ma ta zauna tana ƙara surfa uban masifa. Abdul da ya kallonsa kawai yake ɗaya bayan ɗaya. Bai furta komai ba, yana jiran zuwan Bilal da Humaira. Humaira. Tun da na ji shigowar motocinsa hankali na ya mugun tashi. Yau dai na san wani ikon Allah ne kaɗai zai ƙwace ni a hannun Bilal. Na miƙe ina kai komo tare da kuka, wanda ban san inda zan saka zuciyata ta yi min sanyi ba, saboda tsananin bugu da take min. Jan an banko ƙofar falo na ya sa na mutuwar tsaye. Na zuba Bilal ido har ya shigo. Ganin fuskarsa kawai na hango rashin imani. Dan kafin ya shigo ciki ya zare belt ɗin wandonsa, jikinsa sai rawa yake saboda zafin zuciya da mugun fushi. Ne kuma na zube akan gwiwoyina, na haɗa hannuna biyu ina roƙonsa akan kar ya dake ni. Ni da alkhairi nake yi wa Abdul magani. Saukar belt ɗin da na ji a gadon bayana shine ya sa ni yin shiru tare da gantsarewa ina sosa bayan saboda azaba. Kafin na da hayyacina na ji ya rufe ni da duka ta ko'ina. Ni kuma na kasa tashi sai uban ihu nake zuba. Haka ya yadda belt ɗin ya dinga naushi na. Nan take ya fasa min baki, ya yi min ƙullu a gefen idona. Da mugun sauri na miƙe zan fita da gudu, sai ya cafko hannuna, ya riƙe ni, ya sakar min wani naushi a ciki. Na yi wani gigitaccen ihu, na zube a ƙasa ina wayyo Allah cikina. Ganin fa da gaske kashe ni yake so ya yi, sai na ɗiba da gudu na fita, na nufi sashen Momi ina kurma ihu. Yana shiga sai da suka miƙe suna kallo na, ni kuwa wajen ɓuya kawai nake nema. Na faɗa kicin na turo ƙofa. Lokacin ne Bilal ya shigo yana huci tare da tambayar ina nake. Momi ta daka masa tsawa tana faɗin, "Kai Bilal, me yasa kai wai idan ranka ya ɓaci baka iya controlling ɗin kanka ne? Idan ka kashe ta kana tunanin za a barka ne? Ba na son shashanci fa. Ka bari mu gama tuhumar ta tukuna kafin mu san hukuncin da ya dace mu mata. Ke Humaira, maza fito min daga kicin." Momi tana ƙare magana tana kwala mini kira. Cikin sauri na fito ina kankame jikina, ga bakina da ke ta jini ina gogewa da rigata. Hatta miyona ya kafe, ga muryata ta dishe, ga kuma idona na hagu da tsokar wajen duk ta kumbura ta yi santam. Na tsuguna daga nesa ina matsar kwalla. Sai a lokacin Abba ya magana. "Ki bashi ya karya ta, kila da za ta shiga hankalinta. Ta ya muna ta wahalar magani lokaci guda za ta lalata shi? Ko kin manta mai maganin nan me ya ce ne? Cewa idan aka sauya masa magani, cewa ya ciwon nasa zai dawo sabo. Ke dan uwarki me kika taka da har za ki shiga hurumin mu? Bilal, ina son ka saki yarinyar nan ta bar gidan nan, dan ban ga alkhairi a tare da ita ba. Na ɗauke ki ‘yar arziki, ashe dai baki da gaskiya? Sai ki faɗa mana wace ce ke, da me kika shigo gidan nan?" Na kasa magana sai kuka kawai. Hango yadda mutanen gidanmu za su ɗauki abin da ya faru kawai nake. Wataƙila baba ya mayar da ni ƙauye ya ce ba zan ci gaba da zama a gidan ba. Inna Haje kuwa sharrin duniya za ta ɗora min shi. Sai na ɓarke da sabon kuka mai sauti, wanda kusan muryata ba ta fita sosai. Cikin ɓacin rai Momi ta kuma cewa, "Alhaji, idan aka sake ta yanzu ai ta ci bilis. Wallahi babu inda za ta je, sai ta warware duk ƙullin da ta haɗa. Kuma wallahi sai ta girbi duk abin da ta aikata, dan ba zan taɓa yadda ba. Ai kawai ta faɗa mana yadda aka yi ta samo magani take bashi. Ni ban yarda da maganin da take masa ba. Ki faɗa mana mai kike kullawa tun kafin in karera yaki." Cewar Bilal a fusace.
Cikin kuka na ce, wallahi tallahi maganin Islamic na samu masa. Banda haka babu wani shara a tare da ni. Ƙarya kike yi, wallahi sai kin faɗa mana. Ko na saka Bilal ya ci gaba da dukanki har sai kin faɗi gaskiya. Cewar Momi kamar za ta tashi ta rufe ni da duka. A lokacin ne Abdul ya ɗago kansa yana kallon sa ɗaya bayan ɗaya. Cikin sanyin murya ya ce, ni ne na aike ta ta samo min magani a Islamic chemist. Kuma alhamdulillah ina ganin waraka a maganin da ta karɓo min. Yanzu na san kaina da kuma matsayin da nake ciki. Gashi har ina iya yin magana, ina iya yin sallah, wanda a da hankalina bai hango mini hakan ba. Saboda maganin da kuke mini san baya min aiki, sai ma ƙara min ciwo da yake. Tunda na fara rashin lafiyan nan ake aikin abu ɗaya, kun kasa sauya mini wajen magani. Ni kaɗai na san irin azabar da nake sha a jikina. Humaira ita kaɗai ce ta fahimci matsalata, take bani kulawa sama da ke Momi. Domin Abba ne kaɗai yake bani kulawarsa, shi ma aiki baya bashi dama. Humaira ita take bani abinci mai kyau na ci, wanda ba a saka wancan maganin ba. Ita take bani farin ruwa na sha ba na magani ba. Hakan ne tabbatar mini da yunwa na daga cikin damuwata, wanda ku kun kasa fahimtar haka. Sai dai ku bani abincin da kuka zabga masa magani, ko in ci ko kar na ci bai dame ku ba. Humaira ce kaɗai ke min kallon mai hankali, amma ku babu wanda zan tunkara ne masa magana, don a mai ciwon hauka kuke kallo na. Don haka yasa ne mata rubutu akan ta je Islamic chemist ta faɗa musu yadda ciwo na yake, su ba ta magani. Kuma cikin ikon Allah ta amso min, na yi amfani da shi. Yau kwana na 7 kenan, kuma na ga waraka, duk da ban gama dawowa daidai ba. Kai kuma wallahi da ina da lafiya, da sai na kai ka human right akan irin dukan da kai mata. Wannan ai cin zarafi ne. Saboda ka ga ta da gata? To ka sani, Allah ne gatanta, kuma yana kallon duk abin da kake mata, kuma insha Allahu sai ya saka mata. Da haka Humaira ba ta da laifi, ni za ku hukunta don ni ne na sa ta. Tashi ki tafi, Allah ya saka miki da alkhairi, domin kin yi min gatan da na kasa samu daga wajensu. Gaba ɗayansu suka yi kasake don sun yi matuƙar mamakin Abdul, don hakan ya nuna a fuskarsu. Har ma sun kasa cewa komai saboda sanyi da jikinsu yayi. Ni kuma cikin sanyin jiki na miƙe tare da farin cikin yadda Abdul ya kare ni, har wani hawaye ne yake bulbulowa daga idona. Na soma tafiya ina jan kafata saboda marata da ta ɗaure. Babu wanda ya dakatar da ni har na fice daga falon. Abba ne ya katse shirinsu cikin kula yake faɗin, alhamdulillah, wannan rana ai ita nake son gani. Ashe wannan yarinya ba ta da laifi. Kai, Allah ya mata albarka. Ta yi abin da mu muka kasa. Ashe maganin naka Abdul ba mai wuya ba ne? To tabbas malamin nan ya yaudare ni, ya ci kuɗi na, sai dai Allah ya saka min, macucin banza kawai. To ai zance ya ƙare tunda Abdul ya samu lafiya. Sai ya je can ya ci gaba da cutar wasu. Amma bai kamata ma a ƙyale malamin nan haka ba. Wallahi ya dace mu kai shi ga hukuma. Cewar Momi tana naɗe tabarmar kunya da hauka. Abba ya katse ta da faɗin, ai ba sai an yi hakan ba, tunda mun gane shi macuci ne. Sai dai mu haɗa shi da Allah kawai. Kai Bilal, tashi ka je ka rarrashi matarka. Shi yasa babu kyau yanke hukunci cikin fushi. Gashi ba a je ko ina ba, gaskiya ta yi halinta. Ni kunyarta ma nake ji. Da ka sake ta ai da na muzanta wallahi. Bilal da ya miƙe yana faɗin, ai duk da haka dai ta munafunce mu. Ta ya za ta yi wannan abu bata sanar da ni ba? Sannan ma har take fita ba da izini na ba. Magana dai ta wuce, ba na son surutu. Ka je ka bata haƙuri, cewar Abba. Bilal ya ɗage kafaɗa yana cewa ba wani haƙuri da zan bata, ya fice wasa. Abdul ya miƙe ya wuce ɗakinsa. Yana shiga ya ji wani abu kamar an kwaɗa masa guduma a kai. Take ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dafa bango, ya ƙarasa ciki yana jin wani sabon yanayi a jikinsa. Nan take bakinsa ya ci gaba da furta Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Astaghfirullah wa atubu ilai. Haka ya ci gaba da karanto azkar ɗin yamma, yana tofa a hannunsa yana shafewa a jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ji ya dawo daidai. Sai ya tallafe kuncinsa yana tunanin a haka rayuwarsa zai ƙare kenan. Hawaye ya ciko masa ido har sai da suka zubo akan kuncinsa. Humaira. Dan da na shiga falo na soma jin jiri yana ɗiba ta. A daddafa na isa ƙofar ɗakina. Yana buɗewa na ji wani abu ya faso daga ƙasa na da ƙarfi ya faɗo ƙasa. Cikin tsoro na kalli ƙasa, na ga gudan jini ne. Sai kuma tsinkakken jini shi ma ya soma zubo min. Saboda razana da nai, sai na zube a wajen, numfashina na sama-sama, har ya bar jikina na sume a wajen. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka a wajen ba, Na dai farka gari ya yi duhu, alamar dare ya yi sosai. Don ko ina shiru, babu kwarmaniyan motocin da suke wucewa. Kaina ya min nauyi, don da kyar nake iya buɗe idona saboda kumburinsu. Na ga jini ya yi male-male a wajen da nake kwance, kasancewar ko pant bani da shi a jikina. Don duk inda zan yi sallah ina cirewa saboda koyin da Umma ta mana kenan. A cewa ta ba lalle yana da tsarki ba, tunda muna yawan fitsari mu mayar a jikinmu. Da kyar na iya jan gwiwata ina rarrafe na isa toilet. A duƙe na haɗa ruwan wanka mai zafi sosai. Na kwaɓe kayan jikina na shiga bahon, na limshe idona ina jin zafin yana ratsa ni. Sai da na tabbatar da na gasu sosai kafin na miƙe na yi wanka, na fito na tsaya akan ƙafafuna. Ga jini har lokacin yana min zuba. Hata ruwan bahon ya sauya kala. Da sauri na fito na shirya, na saka always da pant da baƙar jallabiya. Na koma bayan na gyara komai yadda yake, sannan na fito na gyara wajen da na ɓata. Na tsaya ina kallon ƙwayar jinin da ta fito daga gabana, sai motsi yake kamar yana numfashi. Cikin tsoro na ɗauke shi a leda, na je bayi na saka a wajen kashi, na yi flushing ɗinsa. Sai da na tabbatar da komai ya yi daidai kafin na kunna turaren wuta a ɗakina saboda ƙarnin jini. Na fito falo na duba agogon bango, na ga ƙarfe 11:10 na dare. Yunwa nake ji, duk da bakina ba daɗi. Gashi ban ga alamar Tani ta kawo mana abinci ba, tunda ba komai akan dining ɗin. Ga marata tana min ciwo kaɗan-kaɗan. Fuskata kuwa kamar an ɗaure min ita saboda a kumbura take. Haka dai na danne tsoro na fita, na tafi sashen momi. Ko da na shiga ban ga kowa a falo ba, sai na wuce ɗakin Tani. Na ƙwanƙwasa a hankali sai gashi ta buɗe. Gani na yasa ta ce, "Lafiya?" Na zo amsar abinci ne, ina jin yunwa. Hajiya ta ce daga yau kan na sake baki abinci. Umarnin da ta bani kenan, shi yasa ban kawo miki na dare ba. Ido na ya kawo ƙwalla. Na ce, "To ai ni ban iya kunna gas ɗin ba, ban san ya zan yi in girki da shi ba. Kuma kin ga ban da lafiya, mara ta ciwo take min. Tun ɗazu jini yake fitar min kamar ruwa. Kin ga na ma sa pad amma gangarowa yake." Na ƙare magana ina hawaye tare da ɗage mata rigata, ta ga yadda jini yake bin ƙafata. Ta zaro ido waje cike da damuwa, ta kamo hannuna ta ja ni muka fita. Tana cewa, "Mu je sashen ki kafin ki ɓata waje, momi ta gani ta yi faɗa." Ni dai binta kawai nake har muka shiga falo na. Ta tsaya tana tambaya ta, "Me ya faru jini ke miki zuba? Ko duk fargaba da kike ciki ne?" Cikin kuka na faɗa mata abin da ya same ni ɗazun. Da damuwa sosai a fuskarta ta ce, "Humaira, ɓarin ciki kika yi biki sani ba. Kuma ɗazun Bilal fita yi, dai ina jin lokacin da Alhaji ya ce je ya baki haƙuri, amma ya fita. Dan na ji ƙarar motarsa, shi yasa bai ga halin da kike ciki ba balle ya sanar." Ni dai kuka kawai nake ina mamakin wai ɓarin ciki nai. Dama ana iya samun ciki haka ba tare da mace ta yi laulayi sosai ba. Na ɗauka mace tana samun ciki za ta riƙa amai da ciwo, don na san wasu har kwanciya asibiti suna yi. Da ni ta katse mana tunanina tana cewa, "Gashi dare yayi, balle a samo miki magani. Amma bara na je na sanar da momi. Duk yadda ta ce zan dawo, kuma zan haɗo miki da abinci ki ci, don bai dace a barki da yunwa ba." Tana faɗin hakan ta fita ta barni a tsaye, don na kasa zama saboda kan na ɓata waje. Da na gaji da tsayawa ne na zauna a tiles don kan na ɓata kujera ko kafet. Ba jima sai ga Tani ta dawo tare da momi wadda ke cikin shigar bacci. Ina ganin ta na sinne kai ƙasa, don ko ido bana so mu haɗa. Ta tsaya a kaina tana ƙare min kallo, don tabbas jikina ya bani ni ɗin take kallo. Cikin ɗaure fuska ta ce, "Yaushe kika zo gidan nan har kika yi ciki? To alhamdulillah ma da cikin ya ɓare, don bana fatan mu haɗa zuri'a da ke. Don haka ina so ki fara ƙirga kwanakin zamanki a gidan nan. Don ba zan yarda Bilal ya ci gaba da zama da ke ba, saboda san ke ba ajinsa ba ce. Kawai dai zan ƙara miki lokaci ne, don kar Alhaji ya faɗa a kai. Sannan yanzu dare ya yi, ban da lokacin da zan ɓata kai ki asibiti, saboda ba za ki katse mini barci ba. Zan sa direba ya kai ki asibitinmu, Tani ta raka ki sai likita ya duba ki." Tana gama faɗin hakan ta juya kanta ne. "Ki je ki shirya ku kai ta asibiti, zan kira likitanmu, za a yi mata duk abin da ya dace." To, Tani ta faɗa kafin ta fita, ita ma momin ta bi bayanta. Ni ko ina zaune kaina a duƙe, banda hawaye babu abin da nake. Ni ma yanzu bana son na ci gaba da zama da Bilal. Ina son na yi nesa da su. Ina son na samu sauyin rayuwa. Dan na gaji da halin da nake ciki. Ji nake dama in mutu, ko kuma in gudu zuwa wata duniya in sake sabuwar rayuwa. Ba na son kowa da na sani ya raɓe ni. Ina son zama cikin mutanen da ban san su ba, ba su san ni ba. Wataƙila zan fuskanci rayuwata kuma in yi ƙoƙarin gina ta da kaina. Sai dai ban da kuɗi ko wajen da zan zauna na kula da kaina ɗin.
Har yanzu ban yi wayo ko kuma hankalin da zan kula da kaina ba. Ina buƙatar jagora da madafa, sai dai na rasa, ban san ina zan tunkara ba. Na tabbatar kuma idan na ci gaba da zama da Bilal, matsalolinsa da na mahaifiyarsa za su iya haifar min da hawan jini ko ciwon zuciya. Da ƙuruciyata zan iya kamuwa da ciwon da zai yi ajalina. A haka Tani ta shigo ta same ni. Ita ce ta je ta ɗauko min hijabi na, ta saka min, na miƙe muka tafi asibiti. To ai dama mata da yawa sun haɗu da cututtuka, wasu ma sun rasa rayukansu a dalilin cutar damuwa. Shi yasa duk inda ka samu wani yana faɗar damuwarsa ko kuma kaga alamar yana cikin damuwa, taimaka ko da kalamai masu daɗi ne ka faɗa mishi don ya samu sanyi a zuciyarsa. Kuma yin hakan babban jihadi ne. Don cutar damuwa, cuta ce babba wadda take yi wa jikin mutum illa. Allah dai ya sa mu dace. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.